To masu kallonmu a wannan kafa ta Wisal Hausa TV, muna sake farin cikin saduwa da ku a ci gaba da wannan shiri da muka fara a kan gudunmawar syllabus da ake koyarwa wajen samar da al'umma ta gari. Malam ya fara mana bayani akan wannan gudunmawa ɗin da ya baya da misalai. To muna so malam ya ci gaba saboda abu ne mai matuƙar mahimmanci kuma zai amfani al'umma da makarantu da ma gwamnati ga baki ɗaya. Saboda haka malam, muna maka barka da zuwa, sannan muna so a ci gaba.
Barka insha Allah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Kamar yadda ya gabata, maddoji da ake karantarwa da suke da alaƙa kai tsaye da addini, babu shakka manufarsu inganta rayuwa, manufarsu gyara rayuwa, manufarsu su kyautata alaƙa tsakanin shi yaro da mutum baki ɗaya da Allah Maɗaukakin Sarki.
Haka.
A nuna mutum yadda zai gyara alaƙa tsakaninsa da iyayensa da sauran mutane baki ɗaya hakan, ta yadda zai rayu ba cuta ba kuma cutarwa.
Haka. Haka.
Ba zai cutar da kowa da bakinsa, ko ya cutar da mutane a dukiyarsu, ko ya cutar da mutane a jikunansu, ko ya cutar da mutane a mutuncinsu. Hakan nan babu wannan. To kaga matuƙar aka kuma ta nuna masa, a nuna masa yadda zai mori ababen da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta hakan nan.
Ƙwarai kam.
Ka gani ko da aka duba cikin Alƙur'ani mai girma, sai siru fil ard, ku yi tafiya a bayan ƙasa hakan nan, ku duba ku ga abin da Allah Maɗaukakin Sarki Allah ya gaya mana cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce khalaqa lakum ma fil ard, ya halitta muku abin da ke bayan ƙasa baki ɗaya.
Ƙwarai.
To babu shakka wannan kenan manufa na wancan.
Haka.
Sa'an nan kuma dokoki na karatuka da suka shafi dokoki na Allah Maɗaukakin Sarki, mutum ya san me Allah yake so, menene Allah Maɗaukakin Sarki baya so, ya san me Allah yake so sai ya aikata, ya san me Allah Maɗaukakin Sarki baya so sai ya nisanta.
Haka.
Kuma shi duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu da shi, ya ce yana son a yi shi, to wannan abin adalci ne kuma kyautatawa ne.
Haka.
Domin Allah ya gaya mana cikin Alƙur'ani mai girma, inna Allah ya'muru bil adl wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.
Ikon Allah.
Duk abin da Allah ke umarni da shi kenan adalci, bai umarni da zalunci, kyautatawa, baya umarni da cutarwa, kyawawan abubuwa da ayyuka, Allah bai umarni da munanan ayyuka hakan nan.
Haka.
Qul innama harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Waɗanda wannan ayar ta ƙunshi tushen barna baki ɗaya bayan ƙasa, alfahasha da sauransu.
Ƙwarai kam, gaskiya ne.
To Allah a karatuka da ake da dokokin Allah suna nuna mana kyawawan abubuwa, abubuwa da Allah yake so mu aikata, munana kuma mu nisance su hakan.
Haka. Wato bin dokokin Allah sau da ƙafa zai taimaka al'umma su kansu su zama al'umma na gari, su rayu rayuwa ingantacciya tare da karama da mutunci da mutunta juna.
Kwarai da gaske, sosai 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 sosai, ƙwarai da gaske,
Saɓanin yadda wasu suke ganin cewa bin addini sau da ƙafa kamar nau'i ne na ci baya da sauransu. Ba haka ba ne yadda mutane suke tsammani kenan.
ƙwarai da wannan. Ai shine tashin hankali ma a ce mutum tunaninsa ya zama bai-bai. Alal misali, abin da Allah Maɗaukakin Sarki bin ya saukar na daga dokoki, in mutum ya bi su, to shi karan kansa sai ya samu nutsuwa, kuma sai ya ga alkhairi cikin rayuwarsa, sai ya ga alkhairi, albarka cikin dukkan wani al'amari nasa.
Ƙwarai. Haka.
Saɓanin haka kuma idan mutum ya aikata, to babu shakka sai ya ɗanɗana kuɗarsa hakan nan. Domin Allah Maɗaukakin Sarki shine mahalicci, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir.
Latiful khabir. Ƙwarai kam.
A ce mahalicci bai san abin da zai inganta rayuwar abin da ya halitta ba, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Haka.
To saboda haka bin wannan, sanin wannan da bin wannan shine zaman lafiyar mutane baki ɗaya, shine kuma kwanciyar hankali, shine kuma alkhairi da mutane za su samu a duniya, kuma ya zama musu alkhairi ma ranar gobe kiyama hakan nan.
Ƙwarai. Haka. To malam, kafin ya ci gaba da bayani akan gudunmawar sauran maddodi wajen samar da tarbiyya, ya ba mu misali akan Ƙur'ani da hadisi. Yanzu idan muka duba abubuwan da suke faruwa na zubar da rayuka da kashe al'umma da zubar da jinanansu da sauransu, da a ce mutane kenan suna riko da Alƙur'ani, musamman idan muka duba yadda Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi hani mai ƙarfin gaske wajen kashe kare, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi. Sannan hadisai, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa La yazalu al-mar'u fi fushatin min dini ma lam yusfik daman harama. Da sauran irin wannan, kaga ayoyi ne da hadisai wanda suke nuna wa mutane hurma da mutunci da kima da daraja da ran ɗan adam yake da ita. To kaga kenan malami yana da gudunmawa da zai iya fito da wannan abubuwan, ta wannan za a samu al'umma ta gari, a samu zaman lafiya, a samu kwanciyar hankali a al'umma.
Sosai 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 sosai. Ƙwarai sosai sosai. Ai wannan ɗaya ma kenan. Alal misali, ta karatuka na addini mutum zai san cewa ba kisan kai.
Mm. Haka.
Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq.
Haram.
Allah madaukakin sarki ya haramta wannan.
Ikon Allah. Mm.
Ciki kuma mutum zai san cewa ba taɓa dukiyar wani. La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil.
Mm. Haka.
To kaga mutum bai kashe mutum ba, bai taɓa dukiyar wani ba, kaga ya nemi zaman lafiya.
Mm. Haka. Haka.
Sa'an nan kuma ciki zai gane cewa ba zagin mutane, ba cin mutuncin mutane hakan nan. Duk mutum, kullul muslimi ala muslimi haram damuhu wa maluhu wa irdu.
Mm. Mm.
To yayin da aka samu ba mai taɓa mutuncin wani, ba mai taɓa dukiyar wani ba tare da yaddarsa ba, ba mai zubar da jinin wani, to babu shakka an samu al'umma mai al'umma ta gari hakan nan.
Haka. Mm. Haka. Haka. Mm. Wannan ya tuna min da wata magana da malamai suke faɗa cewa kamar yadda muka sani a rayuwa ta ɗan adam, mutum yana da hadafi na gudanar da wasu abubuwa. To ita ma shari'ar musulunci akwai wasu manya-manyan
Ƙwarai. Maqasid.
manufofi da ta zo da su wanda take idan mutane suka yi amfani da wannan, suka aiwatar da su a rayuwarsu, za su samu rayuwa ingantacciya a duniya da kuma lahira.
Sosai sosai. Sosai sosai. Sosai.
Shine kare rayuka, kare mutunci, kare dukiya, kare hankali da sauransu.
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
Malam, wani irin ta'aliki zai mana wajen zartar da wannan abubuwan a rayuwa wajen samar da al'umma ta gari?
Babu shakka idan ya zama da cewa an kare rayuka na mutane, babu kashe-kashe, kaga kenan babu shakka za a samu kwanciyar hankali, a samu kuma kyakkyawar rayuwa.
Mm. Haka.
Amma idan ya zama na kashe-kashe, a kashe, kisa ba tare da haƙƙi ba, ba tare da wanda aka kashe ya san hawa ba, ya san sauka ba, to babu shakka wannan barna ce a bayan ƙasa hakan nan.
Mm. Haka.
Har ila yau kuma hakan nan ita dukiya, musulunci ya tsare ta ne domin Allah maɗin sarki ya siffanta ta cewa tana da muhimmanci a rayuwa ta mutane.
Mm. Haka. Mm.
Wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama warzuquhum minha.
Mm. Mm.
Ma'ana wato Allah maɗin sarki ya sanya dukiya ita ce tsayuwar rayuwa.
Mm.
To Allah maɗin sarki a shari'o'insa, dokokinsa, ya kawo dokoki na kare dukiya, ya hana cin dukiyar wani, ma'ana ba sata, ba ƙwace, ba ha'inci, ba wato ainihin tauye ma'auni, babu duk wani abu da hanya.
Mm. Haka. Mm. Haka. Haka. Kaga duk wannan idan muka koma maddar fiƙihu za ta koyar da mu.
Sosai sosai, ƙwarai, waɗannan abubuwan.
Kaga wannan yana nuna mana mahimmancin mawad wajen samar da tarbiyya ta gari.
Sosai sosai sosai, ƙwarai da gaske.
To malam, ina ganin ya ci gaba da sauran mawad da ya kai ɗan ba mu misali zai kyau.
Ƙwarai. Alal misali, har ila yau daga cikin maddoji akwai mawad na tarihi hakan nan, abin da ya shafi tarihi na mutane waɗanda suka gabata.
Mm. Haka.
Cikin wannan babu shakka akwai darussa da za a nuna mutane, ku duba ku ga irin munanan ayyuka da suka aikata, ku ga kuma irin mummunan sakamako da ya same su.
Mm. Mm.
In kuka yi irin nasu kuma ku ƙarshe kamar yadda suka ƙarshe.
Ƙwarai. Wannan sakamakon.
In kuma kuka aika, ga kuma labarin rayuwa ta kyawawa mutane waɗanda suka yi kyakkyawar rayuwa, ga domin a yi koyi da su.
Ƙwarai kam. Mm. Don ku yi koyi da su.
To kaga ana samun wannan.
Haka.
Hakan nan inda mutum zai ɗauko kamar ilimi na sanin rayuwa, kamar a ce kenan biology hakan nan, mutum ya duba ya karanta ya ga yadda zuciya ke aiki, ya ga yadda hanta ke aiki, ya ga yadda huhu ke aiki.
Mm. Mm. Ikon Allah. Mm.
Mutum yana bacci amma yana numfashinsa hakan nan, ma'ana yana baccinsa, da zai tsaya na ɗan minti ɗaya hakan nan mutuwa zai yi hakan nan.
Mm. Ikon Allah. Mm.
To wannan ya isa
Wato duk da yana bacci wannan baya tsayawa a aiki.
numfashinsa bai tsayawa hakan nan.
Ikon Allah.
Inda zai samu matsala da wannan, to ba ƙaramin tashin hankali ba ne, ba ƙaramin tashin hankali ba ne hakan.
Mm. Ikon Allah.
To saboda haka yana bacci ma komai na aiki jikinsa haka.
Mm.
Wannan ya isa ya sa shi ya san girma na Allah madaukakin sarki, ya san kuma rahama ta Allah madaukakin sarki, ya duba ga koda haka da Allah madaukakin sarki yawa mutane, dududu girmanta bai fice hakan nan ba, amma aikin da take babban aiki ne haka.
Mm. Haka. Mm. Haka.
Da zai je asibitoci ya ga irin mashin ɗin, girman mashin da ke irin wannan aikin, zai yi mamaki.
Mm. Haka. Ikon Allah. To kaga wannan yake nuna.
A ce mutum sai ya ɗau irin wannan mashin ɗin, a ce kullum duk inda zai je akwai wannan mashin ɗin tare da shi, an haɗa shi da aiki.
Mm. Haka.
In ba yanzu ba, da can mashin da ke aiki irin na ƙoda hakan nan, alal misali, girmansa ya kusan rabin wannan ɗakin hakan.
Mm. Ikon Allah.
Sa'annan mutum dole ya kwanta in yana da wannan matsalar kusan awa 8 Yana kwance ana masa wannan wato ainihin aikin.
Mm.
Ba fa kyauta kuma za a masa ba, amma kaga kodarsa kyauta, kuma ya zaga duk inda yake so ya tafi kyauta, ya yi tafiyarsa.
Haka. Kyauta.
Sa'an nan kuma ba wani zafi da yake ji.
Ikon Allah.
Amma a can in za a yi wani sai ya ɗanɗana kuɗarsa hakan nan, zai biya kuɗi kuma ya matsu da a masa, in ba a masa ba wahala ce.
Ikon Allah.
Sa'an nan kuma zai zo zai sha zafi hakan.
Haka.
To ka duba, amma wadda Allah maɗaukakin sarki wa mutum shi zai je duk inda yake so da ita.
Wato sanin wannan madda zai nuna maka irin ni'imomi da Allah Maɗaukakin Sarki ya maka, wanda mutum ya ɗauki ni'ima kaɗai, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
Ƙwarai sosai sosai sosai. La tusan ƙwarai.
To kaga kenan malami yana da gudunmawa lokacin da yake koyar da wannan, ya nuna cewa fa wannan ni'imomi da Allah ya maka ba tare da ka bashi ko sisi ba, ba tare da ka bashi ko kobo ba.
Sosai. Sosai sosai.
Wanda da mutum zai samu matsala a wannan ya ce zai je asibiti, nawa kake ga zai kashe a wannan?
Zai kashe sosai.
To amma gashi nan Allah ya baka kyauta, ba kwabanka ba sisinka.
Sosai.
Kaga ta wannan zaka san girman Allah da irin san da Allah yake maka, wanda ta wannan kai kuma ya wajaba a kanka ka so Allah ɗin, ka bi dokokinsa don ka rayu cikin kwanciyar hankali da salama.
Sosai. Ƙwarai sosai sosai. Ƙwarai da wannan haka sosai sosai. Ƙwarai.
To malam, idan akwai wasu misalai da zai iya ƙara ba mu, abin da yana da daɗi sosai shi sa muke so.
To alal misali, alal misali wannan ma'ana ya kamata a ce an samu maluma da ke kula da wannan hakan nan, da ke lura da wannan.
Haka.
Ya kai har ga masu irin damuwa ta koda, in mutum zai yi tafiya wani garin hakan nan, sai ya tabbatar da cewa a garin nan akwai irin asibiti da suke da irin wannan aikin, domin dolensa akai akai ya je a masa.
Mm. Tabi. Mm.
In babu, dolensa ma'ana ya haƙura hakan.
Ikon Allah. Mm.
Al misali cikin karatu da mutum zai karanta idon mutum zai iya bambance tsakanin kala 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 sama da kusan wato ainihin miliyan 8.
Mm. Ikon Allah.
Kyamara ko wacce ta fi sabunta hakan nan ba ta bambance kaloli da suka fi 100,000 da kaza hakan.
Mm. Ikon Allah. Mm.
To kaga wannan wanda ya yi wannan karatun
Wato duk da su suna ƙoƙarin su kwaikwayi idon mutum wajen yin kyamara, amma har yanzu ba su kai wani ɓangare ma na irin.
sosai, ƙwarai da gaske. Ko kusa, ko kusa to ba.
To kaga duk da suna ganin cewa sun ci gaba, an samu ci gaba ta hanyar technology da sauransu, fasaha, amma har yanzu ba su kai ga wannan darajan ba.
Sosai sosai. Sosai.
To kaga wannan ni'ima ce wanda mutum ba zai sani ba sai ta hanyar wannan mawaɗin.
To sosai sosai.
Kuma malami shi yake da hanyoyi da zai bijiro wa ɗalibai ta yadda za su san girman Allah ta irin wannan mawaɗin.
Sosai. Sosai sosai. Gashi nan dai Allah maɗin saki ya gaya mana cikin Alƙur'ani, ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun.
Mm. Ikon Allah.
In za ka ɗau kunnen mutum, Allah maɗin saki masa kunne biyu.
Mm.
Kunne biyu, inda ɗaya aka masa yaya? Sai Allah maɗin saki masa biyu saboda hikima ta sa hakan nan.
Haka. Mm.
Da ya ji ƙara ko ya ji murya, a dalilin kunnuwa biyun, da ɗaya ne ba zai san ta nan gefen aka kira shi ko ta nan gefen aka kira shi ba.
Ikon Allah. Mm. Tare ikon Allah.
Amma da yake kunnuwan biyu ne haka nan, da an kira shi to nan zai raga amsawa, sai ya san cewa ya ƙwarai yawa ta nan.
Mm. Mm. Kuma ko wani abun tsoro ne ya san ta nan ɓangaren ne, bari ya gudu ta nan. Kaga ikon Allah kenan.
To kaga to wannan ire-iren waɗannan karatukan babu shakka mutum zai fahimci waɗannan abubuwa da dama a cikinsu hakan nan, ya san girma na Allah maɗaukakin sarki, ya san rahama ta Allah, ya san hikima ta Allah maɗaukakin sarki.
Mm. Ikon Allah.
Daga bisani ya so Allah maɗaukakin sarki, ya girmama Allah, ya duƙawa Allah maɗaukakin sarki.
Mm. Mm. Sarki.
Kaga cikin Alqur'ani mai girma Allah ya ce da mu qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi diya.
Mm. Ikon Allah.
Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan, inda Allah zai sanya yinin baki ɗaya haka nan babu dare, waye zai kawo muku dare da za ku
Kawai kawai a ce kullum yini ne ba dare.
ka gani?
Kaga wannan wata ni'ima ce da mutum ba kowa zai iya tunanin cewa wannan ni'ima ba ce a gare shi.
Sosai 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 ƙwarai.
Ka lalle Allah.
To abubuwan ga sunan da yawa. Lahu fi kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu alwahid.
Allahu akbar.
Cikin komai Allah madaukakin sarki yana da aya.
Mm.
Allah ya gaya mana ayoyi da dama cikin Alqur'ani mai wa fi khalqikum wa ma yabuthu min dabbatin ayat liqaumin yuqinun.
Mm.
Cikin halittar ku da abin da ya watsa na daga dabbobi da halittu akwai aya, amma ga waɗanda suke da yaƙini hakan nan.
Allahu akbar. Mm. Ikon Allah.
To ire-iren waɗannan maddojin babu shakka sukan daɗa kusantar da mutum zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, amma sharaɗin su fa sai an samu malami wanda ya san Allah maɗaukakin sarki.
Mm. Mm. Haka. Wannan kuma zai dawo da mu batun gudunmawar ita kanta gwamnati da makaranta da ma'aikatar ilimi wajen tabbatar da cewa waɗannan abubuwan suna tafiya yadda ya kamata.
Sosai sosai, ƙwarai da gaske. Sosai sosai. Da kuma cewa lallai ne ma'ana al'ummar mu musulmai namu hakan nan su tsaya tsayin daka wajen ganin cewa su ma sun yi rubuce-rubuce mai yawa cikin waɗannan filayen.
Mm. Ikon Allah, ƙwarai kam.
Alal misali, in ka ɗauko kimiyya sai ka duba ka ga ban mu da rubutu da yawa ciki. Da za ka duba ƙasar mu baki ɗaya sai ka ga duk littattafan da ake karantarwa na chemistry al misali, su wa suka rubuta?
Mm. Mm.
Gaskiya ne.
Yaran mu ke siya a makarantu a karantar da su, amma wa ya rubuta? Mai irin wannan fahimtar da muka ambata ne ko mara shi ne?
Gaskiya ne. Mm.
Mara ita ne.
Haka ne, gaskiya, gaskiya ne.
To wannan ya kamata su ma haka saura waɗanda suka yi ire-iren waɗannan karatuttukan su dage su tsaya tsayin daka wajen ganin cewa sun yi rubutu.
Mm. Haka.
Ma'ana ba lalle mutum ɗaya ba, a samu da yawa waɗanda suka yi karatun physics alal misali, su haɗa kawukansu su yi bincike mai su zurfafa bincike, su wato ainihin rubuta yaranmu na sakandare littafi na wannan hakan nan, hakan nan yan biology, hakan nan yan wannan, sai ya zama na cewa irin wannan ilimin ya taimaka wajen kusantar da yara zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, ya taimaka wajen inganta rayuwa.
Mm. Haka. Mm. Haka. Haka ƙwarai. Mm. Maɗaukakin sarki.
Amma in ba haka ba, to sai kaga sai ya sakamakontar da akasi wani abu na ghurur hakan nan, farihu bima indahum min al-ilm da sauransu hakan.
Ikon. Mm. Eh. Eh, ƙwarai kam, kaga wannan sai ya girga cewa wani abu ne wanda kawai iliminsa ne ya kai shi, ba wai wannan Allah ba ne ya sanar da shi da sauransu.
Ƙwarai sani yawa ƙwarai sosai sosai ƙwarai.
Ƙwarai kam, wannan yana da matuƙar tasiri.
To ina
Malam, wannan jawabai da kai Allah ya saka da alheri.
amin.
Sannan a ci gaba da ɓangarori da suke da alaƙa da ba da gudunmawa mai tsoka wajen samar da al'umma ta gari, akwai kafafen sadarwa, sawa'un na da da muke da su ko kuma na zamani. Na da kamar abin da ya shafi su talabijin, abin da ya shafi irin su gidajen rediyo, hatta irin su fina-finai da sauransu. Shin wannan suna da wata gudunmawa da za su bayar don samar da al'umma ta gari? Kuma ya ya kamata musamman hukuma, wane irin gudunmawa za ta bayar don ganin cewa lallai waɗannan kafafen sadarwa suna ba da gudunmawa mai tsoka wajen tarbiyyantar da al'umma da kuma ba su samar da al'umma ta gari?
To gaskiya hukuma ita dai na farko a al'umma baki ɗaya amana take a hannun wato ainihin hukuma.
Mm.
Domin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Mm.
Dukkaninku masu kiwo ne kuma kowanne za a masa tambaya.
Haka.
Manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana shugaba ma hakan nan za a tambaye shi.
Mm.
Cikin wani hadisi na saya manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min abdin yastar'ihi Allah ra'iyatan thumma lam yuhitha bi nasihatin illa lam yadkhul aljanna.
Mm.
Babu wani bawa da Allah madaukakin sarki zai bashi amana ta wasu mutane sa'an nan bai gangame su ta ko ta ina da nasiha ba, ya so musu alkhairi ta ko ta ina ba, face wannan mutumin nan ba zai shiga aljanna ba.
Mm. Mm.
Ma'ana maluma suka ce farkon farawa sai ya ɗanɗana kuɗarsa.
Ikon Allah. Mm.
To wannan ya nuna cewa dukka hukuma lallai ta san cewa tana da dauri mai girman gaske.
Mm. Mm. Wato shugabanci ba wani abu ne da mutum zai ɗauka ci shugaba ne babba ne, akwai nauyi masu abin nan a kansa wanda ya kamata ya san cewa ya san girman wannan nauyin, ya kuma tashi da ƙoƙarin ya ga cewa ya sauke wannan nauyin da yake kansa.
Saboda akwai nauyi sosai, ƙwarai sosai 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 ƙwarai ƙwarai. To saboda haka a nan alal misali abin da yake shine taujihi, nuna wa mutane ga irin abin da ya kamata ku yi.
To misali kamar yadda haka.
A gidajen talabijin ne ga irin abubuwa masu amfani da ya kamata ku kawo al'umma domin ta amfana, ta gyara halayenta, ta gyara rayuwarta, ta kuma ji daɗin rayuwa ta hakan nan.
Mm. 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 Haka.
Ba a kawo koma menene ya samu ba wadda zai rusa da wadda zai bata da wadda zai dama al'amuran, a'a.
Mm. Eh.
Ma'ana ya zama akwai taujihi.
Haka.
Sa'an nan bacin wannan taujihin ya zama na kuma akwai umarni da kyawawa. A yi wannan, a'a wannan ba mai kyau ba ne a daina shi, wannan zai bata yara a daina shi, wannan zai kaza, ya zama na ana kula ana kuma sa ido hakan nan
Mm. Haka. Wato harkar nan ba hukuma tana da nauyi, tana da kuma gudunmawa mai tsoka wajen ganin cewa an yi amfani da kafafen sadarwa wajen samar da al'umma ta gari.
sosai. Sosai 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 sosai.
To mai malam zai ce kamar misali, shin ya kamata a ce hukuma tana ɗaukar nauyin wasu shiri wanda kawai manufar wannan shirin shine tarbiyyantar da al'umma da kuma sanar da su da kuma koyar da su? Kamar misali a wasu ƙasashe tana lazamta wa kowace ma'aikata, misali ma'aikatar ilimi. Ma'aikatar ilimi za ta ɗauki nauyin wani shiri a gidan TV ko rediyo wanda hadafin da manufa ta wannan shirin shine sanya wata tarbiyya ko kuma wata koyarwa da hukuma take so ta gina al'umma a kai, yau wata ilimi.
Cimma wata manufa ta ilimi.
Haka abin da ya shafi hukumar lafiya za ta rinka ɗaukar nauyin shirye-shirye da suke wayar da kan al'umma akan abubuwan da za su yi don su rayu rayuwa mai kyau, su guji cututtuka da sauransu.
Ma ƙwarai. Cimma manufofinsu.
To wane irin kira za ka yi wa Gwamnati musamman a Najeriya don ganin cewa tana aikata wannan saboda matuƙar mahimmanci da ke da shi wajen samar da al'umma ta gari?
Babu shakka wannan abin da ka ambata yana da matuƙar muhimmanci. Kuma wannan inda za mu dube shi ta wata fuska ya zama na wajibi ne na gwamnati ta zama na cewa tana nausar da mutane, tana nuna musu kyawawan ayyuka domin su aikata, tana nuna musu munana domin su nisanta, tana nuna musu abin da zai amfane su a lafiyarsu, a dukiyarsu, a zamantakewarsu domin su yi riko da shi, tana kuma nuna musu abin da zai cutar da su a lafiya da zamantakewa da al'amura ko kasuwancinsu ko mene domin su nisanci wannan.
Haka. Haka. Haka.
Wannan yana daga cikin amana da aka danka musu hakan nan. Idan ya zama na cewa to akwai wannan hanyoyin da za su bi domin yaɗa wannan saukar da wannan nauyin, to lallai bai kamata a ce sun yi wata wata ba.
Haka.
To shi yasa nake gani za a ga akwai su nan, a kaga wasu hukumomin suna da gidajen talabijin da sauransu hakan nan, amma to wannan bai isarwa, sai an ƙara wato ainihin faɗaɗawa kuma an tabbatar da cewa lallai ana yin abin da ya kamata a wato ainihin yin hakan nan.
Haka. Wato kamar misali idan muka ɗauki hukuma ɗin, bayan ita ta ɗau nauyin wasu shiri, sannan kuma shirin da ba ita take ɗaukar nauyi ba, don samar da al'umma ta gari ya zama wajibi a gare ta ta sa ido a kan irin shirye-shirye da ake gabatarwa, saboda za a iya samun shirye-shirye wanda kila maimakon su samar da tarbiyya ta gari sai su gurɓata tarbiyya.
Ƙwarai. Sosai sosai sai su rusa. Ƙwarai sosai.
To wane irin kira za a yi wa hukuma da kuma su kansu kafafen sadarwa ɗin ta wannan ɓangare ɗin?
To gaskiya a ma'ana kira na farko shine su ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Dan mutum ya ƙyale munanan ayyuka na ta faruwa hakan nan, ko a duniya ba tsaye da shi ba, ranar gobe kiyama Allah Maɗaukakin Sarki zai yi masa tambaya.
Haka.
Allah ya ce alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salah wa atu az-zaka wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar. Waɗanda idan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su shugabanci sukan tsaye da sallah, ma'ana su yi su tabbata cewa mutane na yi, su ba da zakka su tabbata ana ba da zakka, sukan kuma yi umarni da kyawawa, sukan kuma yi hani ga barin munana.
Haka. Ƙwarai.
To abin da ya kamata kenan, ma'ana hukuma ta sa ido waɗanda ke kawo shirye-shirye masu gurɓata tarbiyya, masu nuna wa yara shaye-shaye, masu nuna wa yara bayyana tsiraici, masu nuna wa yara aikata ayyuka na asha, masu nuna wa yara aikata ayyuka na cutar da mutane, masu kwaɗaitar da su da nuna musu wannan dama, masu ba su gurgur fahimta.
Haka. Haka.
Sai ka ga mutum an nuna masa rayuwa a baibai, kullum yana kallon wani shiri, shirin nan kuma ba hakikanin rayuwa ake nuna mutum ba.
Gaskiya ne.
Wani za a suranta masa rayuwar aure, rayuwa ce wata irin rayuwa ga yadda take daban. Sai ya je ya yi auren sai ga ashe ba yadda ya saba yake kallo ba ne haka.
Haka.
To kaga sai ya zamana daga nan kuma zai samu ihbat, rasa me yake hakan nan yake ciki, ba zai zama wato ainihin daidai ba.
Ƙwarai.
To ya kamata duk irin waɗannan ababen ana wato ainihin kula da su hakan nan, ya zama na komai za a bayar a bayar da shi daidai wa daidai yadda ya kamata a same shi, a nuna wato ainihin mutane hakan nan.
Haka.
Ma'ana a nan hukuma in ta ga waɗanda ba suna yi ba daidai ba, lallai ne ta wato ainihin tsaya tsayin daka wajen ganin cewa ta gyara musu, su gyara su koma zuwa ga abin da zai amfani al'ummar mu, abin da zai amfani ma duniya baki ɗaya da mutane baki ɗaya hakan.
Haka ne. Haka. Haka. To kasancewar kafafen sadarwa musamman TV suna da matuƙar mahimmanci wajen sadar da samar da al'umma ta gari ko kuma akasin haka, akwai tambayoyi da dama. Daga ciki bayan wanda malam ya amsa, misali wasu ƙasashe za ka ga suna shirya wasu shiri na musamman a lokuta daban-daban wanda kuma suna nufin wasu al'umma, misali yara na makaranta. Musamman za a shirya wasu shirye-shirye na koyar da su bayan sun dawo daga makaranta. Wasu ma hatta a makaranta akwai madda da ake warewa ta musamman, kawai za a zaunar da yara a buɗe musu wani shiri na gidan TV wanda dama hukuma ita ta ɗau nauyinsa saboda wannan. Kaga wannan zai amfani ta ɓangarori daban-daban. Na farko shi wannan shirin zai amfanar da al'umma tun suna ƙanana, sannan kuma zai sa musu son makaranta a zukatansu saboda suna ganin an fita daga yanayi da aka saba na aji, kawai malami ya zo yana faɗa kuna faɗa ana karantarwa da sauransu.
Sosai. Ƙwarai.
To saboda haka me malam yake gani akan irin wannan Irin ɗaukan nauyin wannan nauyi a shiri ɗin a makarantu da gidaje misali.
Wannan yana da kyan gaske, kuma babu shakka babi ne na alkhairi mai girman gaske.
Haka.
Ma'ana ya ɗaukan irin nauyin ire-iren waɗannan shirin, Allah ne kaɗai ya san iyakacin mutanen da za su gani su amfana su ƙaru a dalilin wannan hakan nan. To ma'ana za ka ga alal misali zai dawo wanda ya ɗau wannan nauyin zai samu lada mai girman gaske.
Haka.
Bacin hakan nan ya ba da gudunmawa mai girma wajen gyara tunanin yara, wajen gyara halayen yara da gyara ɗabi'u na yara hakan nan, wanda wannan kuma duniya baki ɗaya ita ma za ta mori wannan hakan nan.
Haka. Haka.
Domin yaro ɗaya in ya gyaru, Allah ne kaɗai ya san mutum nawa ne za su amfana da shi hakan nan ta dalilinsa.
Za su gyaru. Haka.
In kuma aka sami ɗaya ya zama wato ainihin ba daidai ba, to Allah ne kaɗai ya san ba daidai da zai aikata ba a bayan ƙasa hakan nan, ya cutar da mutane da dama.
Haka. Haka ne. To akramakallahu ya koro bayani mai shawwakarwa da sauransu da ƙayatarwa, kuma lokaci ya mana halin nasa. Saboda haka a madadin malam, ni da na shirya na gabatar da shirin, Zakariya Sa'id Muhammad, nake cewa assalamu alaikum, sai kuma shiri na gaba.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا. أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.